نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، لقد من الله علينا معشر المؤمنين بشهود أفضل الأيام، وهي أيام العشر، وشرع الله لنا العيد لنحظى بما بقي من الخيرات التي وعدنا على لسان رسوله صلى الله عليه وسلم. وقد ثبت في شعب الإيمان للبيهقي من حديث جابر بن عبد الله رضي الله عنه، والحديث قال عنه المنذري إسناده مقارب، وهو صالح للاحتجاج. وفي الحديث أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا كان يوم الآخر من رمضان غفر لهم جميعا. فقالوا: يا رسول الله، أتلك ليلة القدر؟ قال: لا. أرأيتم لو أن رجلا استأجر رجالا وخلصوا أعمالهم
خلال رمضان. عباد الله، يجب على كل مسلم أن يعلم أن فضل الله عز وجل لا تنحصر برمضان، وإنما هي موجودة في رمضان وفي غير رمضان. فإن لله تبارك وتعالى أتقاء من عباده في كل يوم وفي كل ليلة وفي كل لحظة وفي كل حين. قال الله تبارك وتعالى: والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. وقال جل من قائل: والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا. وسيدور حديثنا حول معنى هذه الآية أو هذه العبارة المباركة التي وردت في الآيتين الكريمتين في سورتي الكهف ومريم، ونتناولها بشيء من التفصيل إن شاء الله. ‘Yan uwa, bayan wasiya ga junanmu akan mu kiyaye dokokin Allah, mu ji tsoronsa, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya mana wannan wasiyar a wurare daban-daban a cikin littafinsa mai tsarki, nake ƙara jaddada irin ni'imar da Allah ya mana mu musulmai, da ya ba mu ikon ganin mafiya alkhairin darare a bisa magana ta mafiya rinjaye na malamai. Su ne kwanaki 10 na Ramadan, lokacin da rahamomi na Ubangiji suke sauka ba adadi. Wanda a ƙarshen su ne, kamar yadda ya tabbata a cikin Shu'abul Iman na al-Imam al-Baihaqi bi sanadin isnaduhu muqarab, kamar da al-Munziri ya faɗa cikin at-Targhib, daga Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara yadda a gare shi, cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana lissafin irin abubuwan da Allah ya yi wa wannan al'ummar a watan Ramadan. Ya ce to idan ranar ƙarshe ta zo ta Ramadan, sanda aka yi azumin ƙarshe, to kuma duk gaba ɗaya sai Ubangiji ya gafarta wa bayansa. Sai sahabbai suka zabura suka ce, ya Rasulullah, shikenan ita ce daren Lailatul Qadr da ake faɗa kenan? Sai manzo Allah ya ce a'a, ma'ana wannan daban ne, ƙari ne akan Lailatul Qadr. Manzo Allah ya ce ba kwa ganin idan mutum ya ɗauki ƴan ƙwadago suka yi masa aiki, in suka kammala gaba ɗaya, in za su tafi ba sai ya biya su lada ba, ya ba su wani abu aƙalla, ko ba a sallame su gaba ɗaya ba, a ba su kuɗin mota da za su koma gida? To haka abin yake. To alhamdulillah, duk wani mumini da ya ratsa Ramadana da imani, to insha Allahu ana yi masa fatan ya samu karɓuwa ta ɗaya daga cikin hanyoyi bila adadin da Allah yake karɓar bayansa. To amma mu sani cewa rahamar Ubangiji da falalarsa bata taƙaita iya cikin watan Ramadan ba, tana nan a cikin shekara gaba ɗaya, a kowane wata, a kowane yini, a kowane dare, bal a kowane lokaci ma. Ubangiji ya ce kulla yawmin huwa fi sha'an. To wannan sha'an ɗin na kira ce tamma wacce komai zai iya shiga ciki. Kullum Allah yana ‘yanta bayansa, kuma kullum Allah yana ladabtar da kuma hukunta waɗanda suka cancanci a ladabtar da su a kuma hukunta su. Saboda haka Ramadan wato wani wata ne da albarkarsa take da yawa, saboda yawan albarkarsa ma ba abin da ake gani a cikinsa sai albarka. Amma wajibi ne mu tashi tsaye, mu dage, mu ci gaba da neman rahama da yardar Ubangiji subhanahu wata'ala da fafutuka domin tsira. Allah Maɗaukakin sarki a cikin Suratul Kahfi, bayan ya gama buga misalin rayuwar duniya, sai ce almalu wal banuna zinatul hayatid dunya. Kaga 'ya'ya da dukiya da su ne da kurin da zaka yi da dukiyarka duka suna da iyaka da geji. ‘Ya'yan za su iya mutuwa, dukiyar za ta iya ƙarewa, za kuma ka iya kaiwa gejin da dukiyar ba kai za ta amfanar ba, sai dai ta amfanar da wasu wanda a cikin su ma kila ko wanda ba ka son masa amfana, amma dole baka isa ka hana su ba. Sai Allah ya ce wal baqiyatus salihatu. Amma akwai abin da ake kira al baqiyatus salihatu. To su khairun inda rabbika thawaban, su ne suka fi alkhairi a wajen Ubangiji da yake ba da su a matsayin wato lada da kuma tukwici. Wani ai yana zaton an bashi dukiyar ne saboda an karrama shi, an bashi lada, an bashi tukwici. Wani yana zaton an bashi ƴaƴa ne saboda an karrama shi, an bashi tukwici. An ambaci dukiya da ƴaƴa ba wai dan su kaɗai ne zinatul hayatid duniya ba, saboda dai da su aka fi yawan kuri. Saboda haka wannan kharaja makharajal ghalib, wa illa kuma duk abin da zai iya shiga cikin wannan da'ira zaka iya kawo shi a ranka, kamar iko, a baka power a hannunka, a baka alfarma, ko da ba kai ke riƙe da madafan ikon ba, amma ka isa ka ce wane yi, ka isa ka tsaye da wane a zaɓe shi, ka isa ka hana a zaɓi wane. To duka wa'annan ba su ne suka fi zama alkhairi. In ma ka bauta wa Allah ne, ka yi addu'a, ka kyautata wa al'umma, sai Allah ya baka wani abu sakamakon wannan, ai a iya kiransa thawab ko? To amma laysa huwa khairu thawab. Khairu thawab din shine albaqiyatus salihat. Wa khairun amala, kuma in har zaka yi buri na ka samu wani abu, to ba wa'ancan zaka yi burin samu, wa'annan albaqiyatus salihat su zaka yi burin ka samu. A can cikin Maryamu kuma Allah ya ce wa yazidullahu alladhina ihtadaw, wa yazidullahu alladhina ihtadaw hudan. Wa'anda suka kama hanyar shari'a ta hanyar imani da bin annabi, Sallallahu alaihi wasallama, to Allah sai ya taimake su wajen ƙara wato an tayo musu sababba na shari'a din. Sai ka gan shi dama shi mumini ne, to sai zama duk inda zai tafi inda ake yin imani ne. Allah ba zai jarrabe shi da inda ma dole zai zama lalle sai ya abin da yake sabanin imani. Sai Allah ya ce wal baqiyatu salihatu, su kuma wannan al baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban, su ne suka fi zama alkhairi in dai ana maganar lada ne da kuma karamci daga Ubangijinka. Allah ce wa khairun maradda, kuma su ne suka fi kawo riba, domin duk wani abu wanda yake ba wannan ba, tunda Allah subhanahu wataala a baya yayi bayani akan fasayalamuna ayyul fariqaini sharrun makanan wa ad'afu junda. To an yi magana ta raba kam tsakanin masu bin Allah da marasa bin Allah. A asbab na rayuwa Allah yakan hore wa masu bin sa da marasa bin sa. Wasu ma a tsari na gudanar da rayuwa Allah ya ba su hikimar da tafi mata masu bin Allah. Yanzu tsari na al'adalar ijtima'iyya, social justice, in ka tafi ƙasashen da aka ce a raba, a auna, a yi lissafi a ƙasashen da suka fi kamantawa wajen al'adalar ijtima'iyya, ai za ka ga shugabannin da ba su yi imani da Allah ba, wasu suna da kaso a wajen kamantawa wajen adalci domin a samu sauƙin rayuwa. Akwai ƙasashen da kuma za ka tarar da wanda suka yi imani da Allah su suka yi dominating ƙasashen, kilima su suke da madafan iko, amma zalunci ya yi yawa. To amma duk da haka ba a nan take ba. Wannan social justice ɗin iyakacinsa a duniya za su samu sakamakonsa, tattalin arziki zai bunƙasa, za a samu tsaro, za su samu suna a duniya. Amma menene khairan uquba, ay khairan maradda, maraddan ay aqiba, abin da a ƙarshe in aka zo maganar riba, tunda ai ba yawan ciniki ne ake la'akari da shi a kasuwa ba, a'a, in an siyar za a samu. Idan zaka karyar da kayanka ka siyar da su a ƙasa da abin da ka siyo, dan cinikinka ya tashi a banza ai, tunda in aka zo lissafi kuma ƙarshe ka kwana a ciki. Shi yasa sai Allah ya ce wa khairun uquba, wato wa'annan albaqiyatu salihatun su suka fi riba a wajen Ubangiji, tunda ƙarshe duk in mun gama cin kasuwa za mu tattara a kai mu zuwa ga Ubangiji. In an kai mu zuwa ga Ubangiji, to kuma za a zo a yi lissafin riba da faɗuwa. To albaqiyatu salihatu su suka fi riba a wajen Ubangiji. Da aka ce wa khairun maradda, wato ba wai dan akwai wani abu da yake da maraddu, return, da yake shi ma yana da return, amma wannan ya ba. A wannan khairiya ce mutlaka, wancan kuta ba shi da alkhairi, domin ba yadda za a yi ka gina katon gida ka tafi lahira Allah ya ce ka kyauta da ka gina katon gida. Ba yadda za a yi ka samu wata katuwar gona ka noma abincin da za ka ci kai da iyalanka, kawai bi mujarrad ka noma abinci ka ci ko ka sai abinci ka ci a ce ka kyauta, ko mujarradin ka samu fawa a ce wai ka kyauta ranar lahira. Amma duk wani abu da ya shafi albaqiyatu salihatu Allah zai ƙirga maka shi kuma ya baka ladansa. To me albaqiyatu salihatu? Al-imam al-hafiz Ibn al-Jawzi, Allah ya ji kansa da rahama, ɗaya daga cikin al-mufassirun. Shi Ibn al-Jawzi dan magori ne, komai ya iya, Allah ya ji kansa da rahama. A cikin Zadul Masir, wanda littafi ne mai kyau wajen tattara aqwal, zai yi wahala ya zama akwai wata aya da take da zance sama da ɗaya face sai ya kawo maka yayi hasarin qaulin bi ikhtisar shadid. Yace to wannan albaqiyatu salihatu, maganganun da muka tattara na malamai dai cikin ɗayan biyar ne. Na ɗaya wasu ka ce abin da ake nufi da albaqiyatu salihatu shine subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. To wayannan su ne ake kira albaqiyatu salihatu. To wayannan in ka riƙe su, khairun inda rabbika thawaban wa khairan amala wa khairan maradda. Yace an kuma ce wal baqiyatu salihatu, abin da ake nufi da al baqiyatu salihatu shine la ilaha illallah walhamdulillah wa subhanallah walhamdulillah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Wayannan su ne albaqiyatu salihat. Kaga an ƙara wala hawla wala quwwata illa billah da kuma la ilaha illallah. Magana ta uku kuma ya ce abin da aka ce albaqiyatu salihatu shine alkalimatu tayyiba, duk wata magana Wacce in ka faɗe ta ba zagi bace, ba cin mutunci bace, ba batsa bace, ba fasikanci bace, ba alfasha bace, ba ashariya bace, ba gulma bace, ba ƙarya bace. Magana ce wacce in kai ta Allah zai so, kuma mutane ma za su ji daɗin ta. To shine albaqiyatus salihatu. Wayannan su Allah ya fi so, khairun inda rabbika sawaban wa khairun amala wa khairun maradda. Yace sannan kuma aka ce wal baqiyatus salihatu khairun inda rabbika thawaban. Abin da ake nufi da al baqiyatus salihatu shine duk wani aiki da zaka aikata na gari, kowane irin aiki ne, to shi ya shiga cikin al baqiyatus salihatu. A Sheikh Siddiq Hassan Khan, Allah ya ji kansa da rahama, a cikin littafinsa Al-Fathur Rabbani, shi ma yana da ƙarfin saka tabaran hangen nesa iga mai magabata suka faɗa. To bayan ya tattara maganganun magabata ya ce albaqiyatu salihatu shine dukkan wani aiki wanda idan kai aikin Allah ya rubuta maka ladan, to ladan zai ci gaba da zama a matsayin naka har ya kai ka zuwa aljanna. Yace to kuma shine su ne ire-iren ayyukan da mafi yawan talakawan musulmai suke aikatawa. To kaga yana haska maka kenan inda zaka lazimci irin aikin da mafiya yawan da talakawan musulmi suke aikatawa, to shi wannan khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala wa khairun maradda. Al-Imam al-Qurtubi, Allah ya ji kansa da rahama, a cikin Al-Jami' li Ahkam al-Qur'an shi ma ya kawo maganganu, amma daga cikin maganganu mafiya daɗi da ya kawo, Allah ya ji kansa da rahama, ita ce kuma maganar da ya nakalto daga Sayyidul Mufassirina, Sheikhul Mufassirin Ibn Jarir At-Tabari, Allah ya kansa da rahama, cewa al-baqiyatu salihah duk wani aiki wanda ya shafi magana ko duk wani yunkuri da ɗan adam zai wanda ya shafi magana ko kuma wani aiki da zai yi da gabansa ko da zuciyarsa, wanda idan yayi aikin zai burge Ubangiji kuma Ubangiji subhanahu wataala ya yarda da shi, wanda in ya je lahira zai je ya tarar da sakamakon aikin a wurin Allah. To kaga yanzu sai ka auna ka gani tsakanin noma da kwalliya da zaka yi a duniya da kuma kuri da zaka yi da wasanni da zaka je, da kuma tsakanin kirki da ihsani da sallah da azumi da zakka da sadaka da tasbihi da zikiri da kyautata tarbiyyar iyali, wanne ne in aka je lahira kai kake tunanin zaka tarar da gurbinsa a wajen Ubangiji? To wanda zaka tarar da gurbinsa a wajen Ubangiji cikin abin da shari'a ta haska maka shine albaqiyatus salihat. To wannan kuma shine zaɓin Ibn Jarir, Allah ya ji kansa rahama. Al-Hafiz Ibn Kathir, Allah ya ji kansa rahama, yana cikin aktharul mufassirin iradan lil athar wal aqwal wa min ajmal ma awrad alaihi rahmatullah. Ya kawo batun hadisi da Imam Ahmad ya rawaito a cikin Al-Musnad wal hadith fil Musnad. Al-Imam Al-Haythami, Allah ya tsasa da rahama, a cikin Al-Majma' ya ce rijaluhu rijalus sahih ghayr al-Harith maula Uthman wa huwa thiqa. Ya an karbo daga Al-Harith maula Uthman ibn Affan, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa wata rana Sayyidina Usman ya samu majalisa ya zauna, sai muwa muka je muka zauna tare shi. Jalasa Uthman fajalasna ma'ahu fada'a bi wudu'in ko bima'in azunnuhu yablughu al-mud ko yablughu al-mud. Sai Sayyidina Usman ya ce a kawo masa ruwa zai yi alwala. Sai aka kawo masa ruwan, ya ce na san dai ruwan bai fi kama a kira shi da su da mudu ɗaya ba. Yace sai Sayyidina Usman ya alwala, ya cika alwalarsa, yana gama sai ya ce ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tawadda'a wudu'i hadha. Na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi irin wannan alwalar, kuma sai na ji ya ce duk wanda yayi alwala irin wannan alwalar da na yi, sannan ya tashi ya sallaci azhar, to za a gafarta masa duk wani laifi da ya tsakanin asubar da ta huce da azhar ɗin nan. In ya zabura kuma ya tashi ya sallar la'asar, to za a gafarta masa duk wani laifi da ya tsakanin la'asar da azhar ɗin nan. In yayi magariba, in yayi isha, kaga ana kaiwa isha shine za a hada da zuwa sallar isha. In yayi zuwa magariba, in yayi asuba kuma za a hada da sallar isha, sai zama an kewaya gaba ɗaya. Sai suka ce to ya Rasulullah, hadhihi alhasanat, To wayannan ai magana ake ta alhasanatu, ko sai ce hunnal hasanatu, su ne wayannan ayyukan da Allah ya ce innal hasanatu yudhibna sayyi'at, sai ce yudhibna sayyi'at, kuma wayannan ayyukan nagari suna ƙarar da zunuban mutum gaba ɗaya. Kuma kaga mumini kullum a cikin yin su yake. Sai suka ce to ya Rasulullah, wamal baqiyatu as-salihatu, to me al-baqiyatu as-salihatu? Sai manzo Allah sai ake cewa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Wayannan kuma su ne al-baqiyatu as-salihat. Wannan hadisin kenan ya haɗe mana tsakanin ayyuka da kuma ayyuka da za a yi da gaɓoɓi da jiki da kuma ayyukan da za a yi su da zuci, a cikin zuci. To a cikin abubuwan da malamai suke faɗa da yawa za ka ga maganar tasbihi tana yawan faɗowa. Dan kakka shagala da yawan ibada ka manta kuma da ibadar baka ta tasbihi, wacce zaka iya yinta a cikin mota, zaka iya yinta a kishin gidan a kwance, zaka iya yinta kana tafi a hanya, zaka iya yinta kana zaune, zaka iya yinta kana cin abinci, musamman subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Kamar yadda Sheikh Muhammad Al-Amin, Allah ya ji kansa da rahama, a cikin Adwa'ul Bayan ya taƙaita maganganun malamai akan maganganu biyu kuma ya zaɓi wannan ƙaulin. Kuma wayannan kalmomin su ne suka dace da abin da Imam Nasa'i ya rawaito a cikin Sunan da Imam Al-Hakim a cikin Mustadrak bi isnadin sahih ko sahahu daga Abu Hurairah, ta Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana wayannan kalmomin, yake cewa da sahabbai: khudhu junnatakum minan nar, kun ga ku yi sauri ku riƙi garkuwar da za ta hana ku shiga wuta. Suka ce ya Rasulullahi, min aduwwin, akwai wani maki ne da ya tunkaro mana? A ruwayar Hakim. Sai manzo sun ce minan nar, ku dinga cewa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Hunna muqaddimatun mu'aqibatun munjiyatun. Wayannan kalmomin da na gaya muku, ran alkiyama su za su yi banga-banga su shigo gaba ku biyo su, kuma su za su rako ku a baya, sannan kuma su za su babbake su hana azabar Allah ta taɓa. Sai ce wa hunnal baqiyatu salihatu, kuma su ne albaqiyatu salihatu wanda aka ce khairun inda rabbika thawaban wa khairun maradda wa khairun amala. Ƴan uwa, mu sani cewa rahamar Allah tana da faɗi. Ƙofar azabar Ubangiji guda ɗaya ce a gabanka, amma ƙofofin rahamar Ubangiji sun fi dubu, kuma duk wanda kaga ya shiga ƙofar azaba sai da ya takura wa kansa sannan ya shiga. Ita ko ƙofar rahama kaman ji kaɗan ake jira kai abin da kawai a tunkuɗa ka ciki. Sai mu yi ƙoƙari mu je abin da Ubangiji subhanahu wataala zai iya gafarta mana, Allah ya yafe mana. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin خاتم الأنبياء وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ‘Yan uwa musulmi, mu sani cewa ita ɗa'a, yi wa Allah ɗa'a, shine dagewa da jajircewa wajen yin abin da ka san Allah yana so, da kuma dagewa da jajircewa wajen barin abin da Allah baya so. In ka duba a cikin Alkur'ani, duk sanda Ubangiji zai maganar imani kuma sai ya haɗa da aiki na gari a yau mafi yawan wurare. Innal ladhina amanu wal ladhina hadu wan nasara was-sabiina man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan falahum ajruhum inda rabbihim. Kaga dhaman ne, in ka je alkiyama zaka tarar da in dai kai aiki na gari. Shi ko aiki na gari, ko dabino ka ɗauka ka ba wani bawan Allah, kai ka kalle shi kai murmushi ma, a'a kai ka tsaya ma kar ka shafe shi da wani sharri in baka iya amfanar da shi ba, ka ce wannan dan uwana ne, ba zan yi abin da zai ji ba daɗi ba. Ko da ka ɗau turare ne a gidanka, in zaka fito ka fesa ka ce kar wani ya ji wari mara daɗi a jikina. Ai aiki na gari, wa amila salihan, to falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Wannan ta Bakara ke. Ta Ma'ida: innal ladhina amanu wal ladhina hadu was-sabiquna wan nasara man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Kaga shi ma dai an maimaita. Man amila salihan min dhakarin aw untha falanuhyiyannahu hayatan tayyibatan Babban alkhairin aiki na gari shine samun damar mutuwa, kyakkyawar mutuwar da Allah yake so. Falanuhyiyannahu hayatan tayyibatan ala al-iman. Sannan in dai ka mutu da imani, wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malu. In ka je gaban Allah kuma sai Allah ya zo sai ya tsaye da kai gaban sa. In ya tsaye da kai gaban sa, an san ba za ka rasa ƴan kusakurai ba wanda za su iya cinye maka kyawawan ayyuka. To kuma wasu kusakuran a matsayinka na ɗan adam ajizi, wato abu ne wanda yake kharijun an taqa, inevitable. Akwai abin da baka ka ba rasa yadda za ka yi, kai ka so ka bari, ka kasa bari. Kuma a ciki akwai manyan laifukan da za su iya halakar da kai, sai ka tsaya a gaban Ubangiji, sai Allah ya ce to kai kana tsoron kar a tada balli a wajen, sai Allah ya ce ai san da kai ba wanda ya sani, ni kaɗai na sani, na suturta ka a duniya, ai so nake in nuna maka gafara ta a yau, sai Allah ya gafarta maka. Sai Allah ya ce li yukaffira Allahu anhum aswa alladhi amilu wa yajziyahum ajrahum bi ahsani alladhi kanu ya'malun. Sannan aka nuna maka aljannar da zaka shiga, wallahi sai kayi mamaki a lokacin zaka gane cewa innahu huwal barrur rahim, amma sai kai aiki na gari. Allah ya ce thumma atba'a sababa hatta idza balagha maghrib ash-shams wajadaha taghrubu fi aynin hami'atin wa wajada 'indaha qauma qulna ya dhal qarnayn imma an tu'adhiba wa imma an tattakhidha fihim husna qala amma man zalama fasawfa nu'adhibuhu thumma yuraddu ila rabbih fayu'adhibuhu 'adhaban nukra wa amma man amana wa 'amila salihan falahu jaza'an al-husna. Al-husna ita ce aljanna. Kuma Allah ce wa sanaqulu lahu min amrina yusra. Ko mutuwa aka zo, mala'ikun sai sun zo ɗaukar ran, sai su dinga bi a hankali har sai sun zo makogaro. Sannan shi ogan nasu gaba ɗaya sai ce ukhruji ayyatuhan nafsu tayyiba ila rauhin min Allah wa ridwan wa sanaqulu lahu min amrina yusra. Sai an zo ƙididdigar ayyuka, kai in an zo a gaban Allah sai kawai Ubangiji ya sa kawai a scanning ɗin ayyukan, sai a ce huce, saboda man nuqishal hisabu uzib fa sanuhasibuhu fa sayuhasibuhu hisaban yasira, fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Sai a nuna kawai, sai a haska maka, sai kana cikin tashin hankali sai rahamar Ubangiji ta zo sai a wuce da amma sai kai aiki na gari. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يدخلون الجنة فأولئك يكفر الله إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. Kaji saboda yadda ake mararin maimaita aiki na garin wa man taba wa amana wa amila salihan. Da kawai an ga dama sai a ce wa man fa'ala zalika. To amma ko balarabe in ya ji daɗin suna sai ta maimaita suna, in ya ji daɗin kalma sai ta sake maimaita kalmar, in abu yana da muhimmanci a wajensa sai ta maimaita shi, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, fa bi ayyi, ai ta maimaitawa. In abu yana da tsoro sai a ta maimaita shi, wailun yawma idhil lil mukaththibin, wailun yawma idhil lil mukaththibin. Inda zaka sa lamiri kawai sai ka dawo ka sake maimaita suna saboda jin daɗin sunan. Qul huwallahu ahad, ba a ce huwa samad, a ce Allahu samad, sai ai ta maimaitawa. Lillahi ya zabayatil qa'i qulna lana layla min kunna am layla min al-bashari bi wus'i majnun an yaqul layla min kunna am hiya min al-bashari. Amma saboda yawan da sunan yayi daɗi a bakin sa, layla min kunna am layla min al-bashari. To aka ce wa man taba wa amana wa amila salihan, wanda ya tuba yayi imani ya aiki nagari, wa'annan Ubangiji subhanahu wataala zai sa su a aljanna. Rabanka na aljanna Ubangiji subhanahu wataala ya lamunce maka shi. Duk abin da ya kubce maka a duniya, to wala kakka damu, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, dan tana nan. Haka a cikin ayatu suratu saba'i Allah subhanahu wataala yake cewa fa ulaika lahum jazaa'u dhi'fi bima amilu wa hum fil ghurafati aminuna. Wannan duka lamuni ne Ubangiji ya baka. Yan uwa, mu kiyaye wajibi abubuwan da suka zama wajibi a kanmu.
Mu ƙara da abubuwan da ya kamata. Mu yi ƙoƙari mu zama mutane masu shuka alkhairi a zancenmu da kuma ayyukanmu. ‘Yan uwa, mu kula da rayuwar iyalanmu. Mu ɗora matanmu ko sun ƙi ko sun so akan turbar da za mu shiga aljanna su shiga aljanna. Duk macen da ba za ta baka damar tafiya aljanna ba, zama da ita ba shi da alkhairi. Mu yi ƙoƙari ‘ya'yan da muka haifa mu tsare amanar Ubangijin da Ubangiji ya ba mu a kansu. Yana ɗaya daga cikin ayyuka na gari ka taso da ‘ya'yanka akan son ibada, ka taso da ‘ya'yanka akan son abubuwa na gari, ka dinga kwaɗayin bar musu tarbiyya, domin duk abin da ka bar musu na arziki da kuɗi da kake taƙama da shi, to an taɓa barwa wasu abin da ya fi wannan, kuma an taɓa ganin waɗanda wannan abin bai amfanar da su. Amma ba a taɓa mutuwa an bar wa ‘ya'ya tarbiyya ta gari kuma aka ga wannan tarbiyyar ta tarwatse ta lalace. Kuma kai iya abin da za ka yi kuma Ubangiji Subhanahu wataala ya tambaye ka shine ka yi iyayenka. Kar ka haifi ‘ya'ya ka sakar wa al'umma ‘ya'yan, ka bar su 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 yi tarbiyyarsu da kansu saboda takaman talauci, ko saboda a'a kai ka fi mai da hankali akan neman duniya, ko kuma saboda sakarci da rashin manufa. Yanzu irin abubuwan da suke faruwa a cikin garuruwanmu da unguwanninmu, da kullum kafin na zo na tarar da malam yana ta bayani akai, abubuwa da suka shafi jagaliya ta siyasa da daba da zaman banza da tsurku da munafunci. Kuma abin takaici, waɗannan sun fi faruwa a inda talakawa suka fi yawa. Sun fi faruwa a inda talakawa suka fi yawa. Kai ka zo kasuwa baka ci kasuwa ba, ka bari rumfa ta faɗo maka. Wallahi iyayen yaran nan suna da kamasho a da yawa daga cikin abubuwan da suke aikatawa. So labari yana isan mana cewa wani lokacin jami'an tsaro idan suka yi ɗan wani abu da Allah ya rubuta musu su yi na ƙoƙari da yunƙuri, kuma sai a samu wasu saboda soyayyar da take tsakaninsu da 'ya'yansu sai su bi abin da constitution ya zana na damammaki da ake da su, wanda kuma akwai wasu damammakin da za su iya tara waɗannan damammakin in suka ci karo da public interest, amma kuma sai a samu sai su zagaye a haɗa kai da bargurbi ko a cikin alƙalai ko bargurbi a cikin yaran alƙalai, don akwai abubuwan da da yawa ana yin su wallahi wasu alƙalan ba su san an yi ba. Saboda tsari ne in aka ce an haɗa da tsarin ɗan adam da ba na Allah ba, to flexibility ɗin ya kai a iya samun matsaloli daban-daban. Akwai abin da shi kansa alƙalin sai an yi ma yake sani. Jami'an tsaro mataki-mataki ne, wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Akwai wanda watakila wanda ya ba da dokar ma san da za a je aure ta kasa bai sani ba, tunda shi ba mala'ika ba ne, ba zai a ce yana da control din komai ya san da abin da yake faruwa. Watakila sai abin ya faru tukunna sannan a zo a ga outcome din matsala. Kuma wallahi abin nan yana faruwa. Labarai ingantattu, akwai lokacin da aka zo aka rubuta wani security report na kuskure, aka zo aka farma wani malami daga cikin malaman ahli sunna lokacin ana cikin insurgencies ɗin nan. Allah ya tarfa wa garin sa nono, ya zama akwai wasu manyan ƙasa da sun riga sun san shi, sun san duk abin da yake. Tambaya ɗaya, biyu, uku suka yi wa mahukuntan, take suka fahimci cewa security report ɗin kuskure ne. Suka yi maza maza aka sake shi, aka yi komai, aka ce to a babbashi komai nasa, amma banda mota satin da mota da an kewaye ko ina an sanar da cewa in mota kaza ta huce akwai matsala a tsare ta. To da aka dawo bin kadin cewa ya rasa kuɗinsa lokacin operation ɗin da kaza da kaza, kuma ana zuwa dai a ciccike a gama da file ɗin a lokacin. To sai wani daga cikin members na operation ya ce, ka yi haƙuri, wannan abu da ya faru, kaga an take kanka an rufe maka fuska, wani abin muna yi ne don mu tsare rayuwarmu, saboda za ku zo ku yi arresting ɗin criminals. Kankace mai wannan wataran kuma sai ka gansu doka ta ba da dama suna ci gaba da yawo. Kuma ƙarshe kai za ka zama target, don haka ba za su kam yadda su gan mu ba da idonmu. Saboda ba mu sani ba shin irin waɗanda za a saka ne ko wanda ba za a saka ba ne ba. Ko ina ana samun bara gurbi. To muna kira da babban murya zuwa ga iyayen yara, akan su wajibin yake. Ku tsare ‘ya'yanku. Hanyoyin tsare ‘ya'ya suna da yawa, amma ba hanyar da ta kai addu'a. Annabi Ibrahim annabin Allah ne, amma da zai roƙi ɗa ya rabbi habli minas salihin. Can wanta ya rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba. Sannan zaka tara da iyali, Allahumma jannibna shaytan wa jannibi shaytana ma razaqtana. An haifi ‘ya'ya, wa inni sammaituha Maryam wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Da kaji wani motsi, u'idhukuma bi kalimatillahi tamma Min sharri ma khalaq. U'idhuka bi kalimati llahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin la. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. ككياي اذكار. اللهم انا نسالك العفو والعافية في الدنيا والاخرة. اللهم انا نسالك العفو والعافية في ديني ودنياي واهلي ومالي. العافية ان الله ya rangwanta maka kar a samu ɓata gari a cikin iyalanka. In kai iyayenka kuma ka dora su akan turba ta karatu. Karatu na addini wanda za su san Allah, banda wanda ka ba su kai da matarka a gida. Duk matar da za ta daka ta sentiment akan ‘'ya'yanta, wallahi a tankwara ta, ko ta ƙi ko ta so, ko ta ba da haɗin kai ko kuma bata cancanci ta ci gaba da zama ba. Dan ba zai yiwu akan kiyaye abin da wata sakarai ko malalaciya in an sami irinta take ba, kuma a ƙyala yara su sangarce su lalace. Zafafawa da yawa ba ta da daɗi. Too much of everything is not good. Sannan sakaci da yawa ba shi da daɗi. Dole kuma a nemi malaman addini, a dinga sauraron malaman addini akan ya ake tarbiyya. Su kuma malaman addini dole su fi mai da hankali akan mimbarori da kuma wuraren lakcoci akan abin da ya fi amfani, ba akan abin da yake watakila in yana da amfani amma bai kai amfani wani. Tattaunawa da musayan yawo yana da amfani, amma a yi shi gwargwado, a fi bawa al'umma abin da sun karɓa za su je su fara ɗabbaƙawa a gida. Muna da abubuwa da yawa da muke buƙata. Sannan muna kira zuwa ga jami'an tsaro da kuma alƙalai. Mun sani ana samun mutanen arziki da mutanen kirki, su ma dai duka dai a part ne na community. Akwai masu kishi, akwai wanda abubuwan da suke faruwa ba yadda suka iya, to amma akwai bara gurbi a cikinsu. Lallai manyan nan su saka ido a tanadin matakai masu tsauri. Duk wani jami'in tsaro ko ma'aikacin shari'a wanda aka kama da cin amanar al'umma wajen sakin mai laifi ba bisa ƙa'ida ba, ko wajen a haɗa kai da shi a cutar da al'umma, to ya zama wajibi a ɗauki mataki mai tsaurin da za a gwada wa duniya da al'umma, ya zama ibratan lil mu'tabirin. Sannan jama'a, kar mu manta azkar su ne suke iya da su Allah subhanahu wataala ke ba mu kariya, ya kiyaye mu daga sharrin da muke gani da wanda ba ma gani. Mu zage dantse wajen azkar, domin ba za mu iya ba sai Allah ya taimaka mana. Ko manzo Allah sama shugaban halitta roƙon Allah yake Allah ya bashi dama ya iya. Ga hadisin Mu'az inda Ahmad wa ghairihi: Allahumma inni as'aluka fi'l alkhairat wa tark almunkarat wa hubb almasakin. Sai ka roki Allah ya baka dama, sannan Allah ya baka. Allah, muna roƙonka ka ba mu ikon bauta maka. Allah ka ba mu aljannarka. Allah ka raba mu da wutarka. Allah ka raba mu da fushinka. Allah ka raba mu da azabarka. Allah ka tsarkake mana zukatanmu. Allah ka tsarkake mana zurriyarmu. Allah ka tsarkake mana garuruwanmu. Allah ka ba wa addinin nan namu rinjaye. Allah ka karkato da zukatan mutane su shiga wannan addini. Allah ka karkato da zukatan musulmai su bi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Masu bid'a Allah ka shirye su, masu zalunci Allah ka shirye su. Allah ka ba shugabanninmu hikima da tausayi da kuma ƙudura ta iya jagorantar mu akan hanyar da kake so kuma ka yarda da ita. Allah ka suturta mu, ka yafe mana. Allah ka raba mu da talauci, Allah ka raba mu da bashi, Allah ka raba mu da hassada, Allah ka raba mu da cututtuka. Allah, dukkan wani abu da zai iya shiga tsakaninmu da rahamarka, Allah ka nesanta mu da shi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa qumu ila salatikum.